Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Bahijja na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemon, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Bahijja na shiga haraba gidan ta haɗu da Fatima, abokiyar wasan su Mujahid. Ta rako saurayinta zai tafi. Dariya ta soma yau Bahijja tana nuna ta da yatsa. Harara Bahijja ta watso mata tare da jan siririn tsaki. Tana wucewa. Tana jin saurayin yana ce mata sannu da zuwa, ta mishi banza saboda dariyar da Fatima take yi ta shafe shi. Bangaren Dada ta shiga ɗauke da sallama. Dada ce ta amsa mata, ta sami gefenta ta zauna tana mai sunkuyar da kai. Dada ce ta rankwashi kanta cikin wasa ta ce, "Shi ne kika bi miji wurin aikin da ya zo aiwatarwa ko? Kika bar mu muka sha bikin mu mu kaɗai, ke kuma kina can kina taya ɗan albarka aiki." Aiko ta sha aiki sosai dan gata nan duk da alamun gajiya ya bayyana tare da ita. Sumayya ta amshe da zancen lokacin da take sako kai ɗakin Dadan tare da Fatima na biye da ita. Rara Bahijja ta watsa musu suka ƙara kwashewa da dariya. Dada ce ta dube su tana cewa, "Kai, lafiyar ku kalau kuwa? Rasu muke tsohuwa mai ran ƙarfe." Dada ta watso wa Fatima da kuwa tana cewa, "Ubanki kuma mai ran katako ko?" Ai kuwa suka sanya mata dariya har da Bahijja. Sumayya ta buɗe ledar kayan itatuwan ta ɗiba da yawa ta wanko ta da yayyanka su. Ta kawo tsakiya ta ajiye, kowa ya soma sha ana hira cikin raha. Momi ce ta shigo ɗauke da ƙwaryar fura da mamiya wacce ta sha nono, ta zauna tana sha kaɗan-kaɗan ba tare da ta yi magana ba. Bahijja ta rarrafa gabanta ta ce, "Momi, na yini?" Fuska ta ɗauke da fara'a ta amsa, "Mun yini lafiya." Shiru ta yi, Momi ta yi murmushi ta ɗago kanta da ke sunkuye ta ce, "Ina mijin naki?" Sai da ta turo baki ta kuma kawar da kai fuska sannan ta ce, "Ya wuce, ya ce a gaishe ki." "A'a, ai ku ne abin gaidawa." Fuskar ta ta saurin kifa a cinyar Momi tana dariya. "Ja'ira mara kunya. Dan yanzu kin bi layin mijinki a rashin kunya, baki da ta ido." Ita dai ta kasa cewa komai don tsabar kunyar da ta ishe ta. Su Sumayya tare da Dadi sai dariya suke mata. Ta ji daɗi yadda Momi ba ta yi mata faɗa ba, abinda take zulumi kenan. Ta dago ba tare da ta bari sun haɗa ido da Momi ba ta ce, "Zan sha furen, Momi." Mika mata ƙwarya ce tare da miƙewa ta ɗauki Sultan da Abi ta ce, "Ku zo mu je ku gaisa da baffana," wato mahaifinta. Wace gari tun da sassafe Mujahid ya kira ta ya sanar da ita ya ɗauki hanyar gida. Ta yi mishi fatan alkhairi. Sai da suka yi sati 2 a garin Bauchi sannan suka nufo gida, suka bar dangi cike da kewarsu, musamman Dada wacce a 'yan kwanakin ta yi mugun shakuwa da jikokinta. Barin ma in suka soma tsokanarta tare da kawo ƙarar junansu wurinta, inda ita kuma za ta yi musu dariya cikin jin daɗin haɗin kansu. Washe garin ranar da suka dawo, Abba ya kira mazajensu ya umarce su da su ɗauki matansu. Mujahid sai zumuɗi yake yi, shi kan Bashir sarkin kamewa ne, ko da yana son abu ba mai ganewa sai sirrinsa wato matarsa, baya nuna zumuɗinsa a fili. Amma tabbas ya yi kewar matar shi. A wani yammaci Mujahid tare da matansa sun sa shi a tsakiya suna ta hirarsa cikin nishaɗi. Yaransu kuma suna gefen suna wasan cikin motocin wasan yara. Yanzu Little B shekarunta 4 da 'yan watanni, yayin da Sultan yake da shekara 3 daidai. Sun yi girma abinsu kamar sun fi shekarunsu, ga wayo kamar me. Bahijja ce ta miƙe tana cewa, "Bari in shiga ciki." Bata jira amsar su ba ta gaba cikin ɗan gudu-gudu ta shige. Mujahid ne ya bi bayanta da kallo. Badiya ita ma barin gurin ta yi, ai kam yana ganin haka ya nufi ɗakin Bahijja da hanzari. Bahijja na shiga ɗakin ta ta cire kayanta tana shirin murda ƙofar ban ɗaki ta ji an riƙo ta ta baya. Jewa ce tana kallon sa ta ga ai shi ne. Cewa ta yi, "Me ya haka kai kuma, watan har ka biyo ni ko? Wai ya Mujahid, me yasa baka da kawaici ne dan Allah? Kuma baka san zuru ba. Dan Allah ka riƙa kiyayewa mana." Yana riƙo hannunta ya ce, "Duk akan ki ne, bana ji bana gani sai in har ina kusa da ke." "Na san da haka, amma dan Allah ka koyi kawaici a tsakaninmu. Duk da na san kana ƙoƙarin kwatanta adalci, to ka ƙara akan wanda kake yi. Kaga dai mun samu fahimtar juna sosai, zaman mu san barka ba hayaniya, balle gaba da juna. Na san da haka mai sanyi na, kuma ina alfahari da ku a kullum. To ina son yanzu ka koyi haƙuri da ni in dai muna tare a wuri ɗaya. Kaga kamar ɗazun ta ganka fa lokacin da kake riƙo min hannu."
Ina kallon ta inda ranta ya ɓaci, kawai sharewa ta yi, bata nuna zafinta ba. Ka ga mai wannan halin bai kamata ana neman hanyar ƙure shi ba. Kai ma Bahijja, ashe ɗazun duk inda kwakwarki ta kai sai da kika gano, kuma kina tantance abin da ni ban gani ba ko? Yar dariya ta sa ta ce, ni dai ka bari min irin haka saboda bana son a yi wa wani abun ɓacin rai, kamar yadda ni ma bana son a ɓata nawa. To na ji, zan kiyaye, Allah ya baka iko. To shikenan, yanzu in fita kenan ko kuwa ya? Ni dai a haka bari dan Allah in shiga wanka. Ya sa dariya ya miƙe ya ce, to shikenan. Bayan shekaru 8 a gurin shakatawar da ke kamfan ɗin gidan, Mujahid ne tare da Badiya suke zaune, sai dariya suke yi suna duban ɓangaren Bahijja. Wasu yara nasu shida, su shida dukansu maza, mace ɗaya ce a cikinsu, kuma da alama ita ce babbar su, saboda ta fi su girma tare da tsawo har ma da wayo. Kamshi ne ya doso su zuwa can Bahijja ta bayyana, suka zuba mata ido fuskar su ɗauke da tausayi, saboda cikin jikinta ya girma tamkar wacce za ta haifi 'yan biyu. Ta isa babban kafet ɗin da su Mujahid ke zaune ta zauna tare da jingina jikinta da na Mujahid. Ta aika wa Badiya hararar wasa ta ce, Allah Allah Amin Sultan zaki sani da ni, in dai baki daina kallo na ba. Cikin dariya Badiya ta ce, Mamin Little B, rigimar ce ta motsa kenan, daga fitowarki zaki kulla mun jakar tsaba. Ka ji abin da take cewa ko Abban Little? Yana dariya ce, to me ta yi miki kuma maman twins? Aukai ma haka kake faɗa mun ko? Ni haka muke ta addu'a duk cikin sallar mu, Allah ya amshi addu'ar mu mu sake samun yan biyu a karo na biyu. Ta bata rai tana maka musu rara. Ai komai za su yi, ai ko me za su yi in ba dariya ba. Suka sa ta a gaba suna ta tsokana. Bar musu wurin ta yi ta koma inda yaran suke ta zauna tana duban yadda Little B ta dage tana koyawa ma Hassan da Husaini tare da Aslam, sunan baban Badiya, karatu cikin hikima, su kuma suna ta binta da alama suna ganewa. A gefe kuma Sultan ne da Nur suna yin assignment ɗinsu hankali kwance. Ganin ta yasa yaran duk suka dakata da abin da suke suka soma rigirgen gaishe ta. Amsawa ta yi cike da walwala. Ummi na, jikin naki? Na samu sauƙi, my sweet bee. Masha Allah, yarinyar ta amsa ta da rungume ta, ta bata kiss a kumatu. Shafa kan yaran ta yi duk suka babe ta suna kiran Ummi ni ma yi min. Haka duk ta bin su tana shafa musu kai tare da sumbatar su. Dariya da shewa yaran suke yi, ita kuma sai murmushi take bin su da shi. Little B da Aslam tare da Nur yaran Badiya ne, yayin da Sultan tare da Twins yaran Bahijja, sai kuma tsohon cikin da take ɗauke da shi, wanda yanayin girmansa ya sa ake cewa twins za ta haifa, dan ta ƙi yarda a yi mata scanning. Ita kanta tana hasashen 'yan biyun ne take ɗauke da su, amma da zarar Badiya ko Mujahid wani ya furta haka, za ta soma musawa. A daren ranar ta haihu yaranta biyu kuma duk mata kyawawa da su kamar su ɗaya da juna sak. Iyaye da yaran sun cika da murna. Badiya tare da Sumayya sai tsokanar ta suke yi, wai nan gaba yan uku ko huɗu suke so za ta haifo. Harara take raka su da shi tana cewa mugaye kawai. Haka suka yi ta nishaɗi, yaran suna taya su. Ita ma Sumayya yaran ta uku, maza biyu mace ɗaya, duk sun girma. Ranar suna yara suka ci sunan Umma da Momi, suna kiransu da Ihsan da Insaf. Tata Mujahid shi da Bashir arzikinsu ya bunƙasa, haka matan su ma sun kama kansu domin business suke aiwatarwa tare su ukun, kuma abin nasu son barka. Nan albarka tana ta shigowa. A yau hutun ƙarshen mako da yamma suka fita zuwa shopping tare da yaransu duka. A wani mall suka yada zango, Mujahid yana saba da Insaf a kafaɗa, ita kuma Badiya na ɗauke da Isan yayin da Bahijja ke tsakiyar su. Yara kuma suna bebe da su. Yaran ne suka shiga rige-rigen ɗaukan kayan kwalam. Mujahid ya matso kusa da Bahijja ya ce, "Madan, ke baki ɗauki komai ba." Ta juya a idanu inda Badiya ke ta hango ta tana ɗiban abin da take buƙata. Ta ce, "Ka manta komai biyu za ta ɗaukan mana?" "Oh, haka ne fa, na sha'afa ne. Matan nawa sun zama aminai." Ya ƙarasa zancen yana latsa cikinta. Bige mishi hannu ta tare da yin gaba tana yi mishi dariya ganin yadda ya ware idanuwa. Bayan sun biya kuɗin abin da suka ɗauka suna shirin fita suka ji murya. An ce, "Bahijja." A tare suka jiyo wacce ta kiran ta karaso ta kama hannun wata yarinya fara wacce Hussein yake riƙe da hannunta. Sam iyayen nashi ba su lura da yarinyar ba sai yanzu.
Matar ta kama kunnen yarinyar ta murɗe ta sa ƙara tana buga ƙafafuwa irin na shagwababbu. Kada ki sake ja mata kunne don ta biyo 'yan uwanta yara. Wani mutum ya furta hakan sanda ya ƙaraso wurin ya sa hannu yana shafa kan yarinyar. Sannan ya ce, kin san su ne da kika biyo su? Ta amsa, i Daddy, shi ɗin abokina ne Hussein Mujahid, ajin mu ɗaya da shi. Sai lokacin ya kai duban su kansu Bahijja wacce tun isowar Munirat mamaki ya cika ta. Bilal ne ya zara idanuwa waje yana nuna Bahijja ya ce, kuna ashe kangarai? Bahijja ita ma cikin mamaki ta dube ta dubi Munirat ta dire kallonta akan Bilal ta ce, kun auri juna kenan. Ni wallahi hakan Allah ya so. Lamarin Allah haka ya tambata, ya amsa mata. Mujahid ne ya so ba shi hannu suka yi musabaha tare da tambayar juna bayan rabuwa. Munirat kuwa hira ce ta balle tsakaninsu da Bahijja. Ta tambaye ta ina Maryam, ta sanar mata da tana Katsina yaranta huɗu har da 'yan biyu. Ta yi mata fatan alkhairi. Bilal ya nuna yarinyar da ta biyo su ya ce, ga takwararki nan sarkin tsiwa da rigima. Mujahid yana shafa kanta ya ce, gashi kuma matata ba ta da tsiwa balle rigima ko? Ta rufe mishi baki da hannunta tana hana shi ƙarasa sunan. Duk suka sa mata dariya, fitowa suka yi zuwa bakin motocin suka tsaya. Yanzu Bahijja yaran ki nawa? Munira ta tambaye ta. Tana murmushi ta nuna Little B ta ce, ga ta nan ita ɗaya tilo. Sarab Nur ya ce, mu takwas ne yaranta. Munira ce ta zara ido ta kalli Badiya ta ce, dan Allah da gaske su takwas ne? Kai ta girgiza tana dariya ta ce, biyar ne haɗi da twins sau biyu. Oh, Allah ya raya su cikin amincin Allah. Amin. Kefa yaranki nawa? Biyu ne kawai saboda na daɗe ban samu haihuwa. Takwararki ce babba sai ƙaninta Amir gashi can hannun dadinsa. Allah ya musu albarka. Amin. Cikin farin ciki suka yi sallama da juna tare da musayar namba. Suna hanyar su na koma gida Mujahid ya duba ya ce, wai ina Nana da addarki Hindu? Allah sarki, suna nan lafiya lau, ko bikin sunan sai Insaf ai sun zo. Ayya, ban haɗu da su ba sam. Taron mata ne ai ba za ka gansu ba shi yasa. Haka ne, yanzu yaran su nawa? Adda Hindu yaran ta biyar, ita kuma na biyu. Ɗaya ya rasu saura ɗaya. Allah Allah ya ji kanta da rahama, Badiya ta furta. Amin suka amsa tare da yaran gabaki ɗaya. A falon Mujahid suka baje, yara na ciye-ciyensu suna ta hayane su kuma iyayen hankalinsu na kan TV. Oya ku zo mu yi selfie, Mujahid ya ce da su. Aiko da hanzarin suka zo shirya su yanda za su fito duka har iyayen nasa suka ɗauki hoto cikin murna da yiwu. Bahijja na jin yanda hannunsa ke yawo a bayanta yana taɓa ƙafarta ya koma kuma hannunta. Daga ta kalle shi sai ya mata gwalo. Murmushi kawai take yi. Mai hali baya fasa halinsa, abin da ta furta kenan a zuciyarta. Badiya ce ta dube su tana dariya ta ce, soyayya ruwan zuma. In ka sha ka ba masoyi, Mujahid ya karasa mata cikin jan kunnenta. Bahijja dai murmushi kawai take cikin nishaɗi. Dr. Mujahid ya rungume matansa tare da yaran ya ce, wallahi ina tsananin son ku da ƙaunar ku. Mu ma muna matuƙar son ka da ƙaunar ka. Abban yara. Yaran su ma suka furta tare da iyayen nasu cike da walwala. Suka sauke fuskokinsu a kafaɗin mijin suka zuba wa juna ido. Allah ya bar wannan zumunta ta mu har gidan aljanna. Bahijja ta ambata. Amin ya rabu, Badiya ta amsa. Mujahid sake riƙe su yana jin wani irin sabon nishaɗi na ratsa ruhinsa. To alhamdulillahi masu sauraron mu. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Rayuwar Bahijja na marubuciya Safiya wacce aka fi sani da Mrs. Jemon. Da fatan faɗakarwar da ke ciki mun amfana da ita, abin da kuma ba daidai ba Allah ya ba mu ikon ƙin yin amfani da shi. Ina matuƙar miƙa gaisuwa ta ga jinjina ga dukkan masoyanmu a duk inda suke a faɗin duniyar nan. Sai kun ji mu a wani lokaci ɗauke da wani littafin. Taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa ku huta lafiya.